Ni gama da Abdul Jabbar, balle wani kiyashi na baya ne. Abdul Jabbar yana ina? Yana gidan yari. Kowa ya san albarka wa'azin Bello Yabo ta kai Abdul Jabbar gidan yari. To wannan baƙin ciki ne, wannan baƙin ciki yau daidai da hayaƙi fidda na kogo na Kano ba su sun ka zanna sun kai gwagwagwa da shi ba. Wallahi ko Mallan Kabiru Bashir Abdulhamid hayaƙi fidda na kogo, yau 'yan kogo ba su takaici wanda suka takaicin Bello Yabo. To amma mi za su iya yi? Ga Bello Yabo, in mutum ya kai shege ya taho gani. Kuma ni ba irin Abdul Jabbar nake ba da ka bada riƙon waya, in an ka bugo sai an tambaya wane ne, in ya je ya amsa. Waya ta 24 hours buɗe take, bugo. Ai kura ta san kada wuri yaka kwana. 24 hours waya ta, in dai ba yanzu da zan wa'azi in ruhe awa ga guda ba, da an ƙare in ko kwana zan yi ban ruhe waya. Haka nika barin ta, amma in dare ko ka bugo ban ɗauka don ban yadda ka yi disrupting ɗin kwana na. Amma in sai ta waye, in naga ya kamata in buga ma sai in buga ma. In naga miss call. Don haka waya ta 24 hours buɗe take. In baka itowa ka bugo. In kana da magana mu yi. Bello Yabo ne, ba Abdul Jabbar ne matsoraci ba. To shi ne Bello Yabo yayi alfasha, Bello Yabo yayi zagi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yanzu mutumin da kadibin Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya gunduma mai zagi. Ya ɗibi Sayyidina Umar dan Khattab ya gunduma mai zagi, ya zagi Usmanu, ya zagi Nana Aisha matar manzo Allah, ya zagi Hafsa, ya zagi Anas dan Malik, ya gami sahabban manzo Allah duk ya zawai shi kace ba Bello Yabo Allah da ya ɗebe mai 'yan kogo albarka.